Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna So Ne Silar Faruwan Hakan, kashi na 7, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Abba Effects World. Kada dai ku manta da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Haka Samira ta shiga mota sai inda za ta ga shugaba tun daga ƙofa take fama da security, amma daɗin abin bata wani sha wuya ba har ta kai inda za ta haɗu da shugaban ƙasa, wato ƙaton ofis ɗin shi. Kallo dai San Baby ta sha sa tun daga waje har zuwa ofis ɗin shi. Amma ta iso ta zauna minti 10 tana zaune zaman jira. Tana nan tana ta jira can sai gashi ya fito dattijo mai cike da kamala da kwarjini ɗan kimanin shekaru 58 fari dogo. Daga kansa ba shi da wata maraba da Ansar sai yarinta da Ansar zai nuna mishi. Har ƙasa San Baby ta duka ta gaida shi ya amsa da fara'a bayan ya zauna ya ce, Yarinya ke ce wadda minista ya ce za ki zo? Eh, San Baby ta ce, Oke miki ta fada ki, ya maida mata. Ta ce, Ranka ya daɗe maganar akan ɗanka ne Ansar da ya yi ma mata marainiya fyaɗe kawai don ta nuna tana son shi. Cikin tsawa ya ce wat, ki yarinya ashe ganin da nake maki ba haka kike ba. Na dubi kamalarki har na tsaya magana da ke ashe ke ma irin waɗanda ake ba kuɗi ne su ɓata siyasa ne. Abin yau kuma kaina ya kawo duk irin adalcin da nake yi muku za ku biyo ta nan don ku tozarta ni kamar ki da ya kamata a ce kina ɗakin miji amma a ce kina bin 'yan siyasa domin ɓata sunan wani wani don na tabbata saboda kuɗi kike wannan aikin, ya gama faɗar kare a ɓaci. Ita ma San Baby rai a matuƙar ɓace ta ce, ya isa haka baba, ina ganin girman ka, na rasa aikin da zan yi sai in ɓata ma wani suna. Wani ma kamar ka kowa ya san kai shugaba ne mai adalci, to don me zan ɓata maka suna? Tabbas abin da na faɗa gaskiya ne. Akwai wata makarantar sakandare a wata unguwa ta talakawa, kurmu nan yarinyar take. Yayin da zuwan ɗanka kenan daga ƙasar waje ke tura ka tura shi makarantar, don a lokacin ba wanda ya san shi domin ba girman Najeriya ba ne. Wani yarinya a lokacin Allah ya jarabe ta da san ɗanka, dan San Baby ta faɗa mishi tarihin Aisha da rayuwar da ta yi a makarantar da wulakancin da Ansar yake mata da maraicin ta har fyaɗen da ya mata. Da karuwancin da ta so shiga har wulakancin da Ansar ya mata a salon, sosai ran President ya ɓaci, sosai tausayin yarinyar ya shige shi don ko wannan hujja ta zaman Ansar a makaranta ta isa ya yarda domin har Ansar ya gama abin da zai yi makaranta babu wanda ya san ɗan shi ne, daga shi sai mahaifiyar Ansar suka san da zancen. Ita kanta San Baby ba don ta ce masa ba su ma sun taɓa ganin shi, shi yasa da yarinyar ta ba su hoton suka gane shi ne. Tabbas jikinsa ya yi bala'in yin sanyi, daga kai yayi ya ce, yarinya kina da shaida ne. Ita kanta sai da ta yi ta ga kan a yanayin shi kuma ta san tabbas sai ya tambayi shaida. Don haka tun da gida ta amso hotunan da agogon. Fitowa ta yi ta ajiye bisa teburinsa ta ce, wannan agogon shine wanda ya fita daga hannunsa ranar da ya mata fyaɗe. Wannan kuma hoton shine wanda ta ɗauka a ofis ɗin shi. Amsa da tabbas wannan agogon shi ya kamo mu amsar su. Su biyu kala ce ta bambanta kuma agogon kaf Najeriya shi kaɗai ke da irin shi don a kamfanin shi kaɗai ake ƙera mishi. Kallonta ya yi bayan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, yarinya kin ce ta samu hoton ne a ofis ɗin shi.
Ga duka alamu ɗauko shi ta yi, ba ba ta yi ba. Mai zai hana ni tunanin cewar agogon ma ɗauko shi ta yi. Nisa wasan Baby ta yi ta ce, "Baba, a yanzu za ka tabbatar ma da al'umma cewar kai adali ne, ka ceci rayuwar marainiyar Allah, ka fito da zan zuciya. Ka yi bincike da kanka a cikin gidanka, ga namba nan da adireshinmu." Yarinyar duk da raba ta da mutuncinta da ya yi na ‘ya mace, ta ce tana son shi har yanzu, don haka baba ka taimaka ka yi adalci, na barka lafiya. Tana gama faɗar haka ta yi tafiyarta don ta san ta ɗaure shi da igiyoyin jikinsa. Sosai Firistin ya yi sanyi, dole ya yi bincike a gidansa, dole wannan tafiya zai ɗaga ta har ya gano gaskiyar al'amarin nan. Amma in dai wannan yaron ya aikata wannan aiki, to tabbas bai yi masa adalci ba bisa ga tarbiyyar da suka bashi. Tuno maganar San Baby ya yi, "Mun san kai adali ne, ka fidda zan zuciya, ka yi bincike da kanka, ka ceci rayuwar marainiya." Tashi ya kama an cije shi ya fito, aka buɗe masa sai gida. San Baby cikin farin ciki ta isa gida don ta san ga dukkan alamu za a samu nasarar abin zai zo da sauƙi. Tana isa gida suka rufe ta da tambayar ta yadda ta kasance tsakaninta da President. Zuwa ta yi ta firge ta ɗauki lemo mai sanyi ta kwankwaɗe, ta dawo ta zauna, duk sun ƙagu su sha labari amma ta wani share su. Zuwa ta yi ta zauna, Zakiya ta ce, "Ke ya kike, ya yake yawa ne, ya ne muna so mu sha labari, kina wani ja mana rai, sai wani basarwa kike, kuma kin san ke fa muke jira. Dan Allah ki ba mu bayani," cewar kan Baby. Aisha ma ta ce, "Please sister." Murmushi San Baby ta yi ta zayyane musu duk abin da ya wakana. Zakiya Baby ta ce, "Yanzu kina ga za mu yi nasara kuwa?" Kwarai kuwa, don ban bar wajen ba sai da na samun tabbacin zai yi wani abu a kai. Ku dai mu zuba idanu yanzu, cewar Samu Baby. President kuwa tana barin wajen bayan ya gama nazarinsa ya nufi gida rai a ɓace. Da isarsa bayan an buɗe mishi ya fito yana shirin shiga falo, ya hango Ansar ya shirya zai fita, kicibis a bakin ƙofa suka yi. Kafin Ansar ya yi magana daɗin nasa ya ce, "Ka biyo ni." Daga haka bai ƙara cewa komai ba ya shigewarsa. Ansar ya san ba lafiya ba, gabansa ne ke faɗuwa a falon daɗin nashi, ya zauna zaman jiran daɗi don ya huce a ɗaki. Dadi ya fito hannunsa ɗauke da Ƙur'ani, ɗayan kuma agogo, zama ya kusa da Ansar ya ce, "Ɗana, ina son ina ɗaya agogon nan naka na baka yanzu, kuma na ga ka fi son wannan kalar, ina ɗaya kalar yake?" Take Ansar ya gigice, alamun rashin gaskiya suka bayyana a tare da shi. Nan ya fara yin ina ya ce da daɗi, "Dama ya ɓata ne, ina ta neman shi." "Ƙarya kake, na san komai kai da yarinyar nan, a ce duk tarbiyyar da na baka har ka san ka je ka yi ma yarinyar mutane marainiya fyaɗe." Da sauri ya ɗago kan shi, gabansa ke matsanancin faɗuwa, ɗauro ido waje cikin ransa yana al'ajabi. Ya aka yi maganar nan ta fito bayan daga shi sai Khalid abokinsa ne suka san haka, kuma tun ranar ne ya nemi agogon ya rasa. Kuma ya san Khalid ba zai taɓa tona mishi asiri ba. Cikin dakewa ya ce, Dadi ban taɓa wannan ɓarnar ba, duk wanda ya faɗa ma ya yi ƙarya. Yi ma 'yar mutane kuma marainiya fyaɗe, ni ba haka ba ne, matan ma ba kula su nake ba, kuma daɗi ai ka san ba halina ba ne ba. Sam Ansar bai iya ƙarya ba, in kuwa yanzu za ka gane shi. Dadi ya ce, "To in ba haka ba ne ya aka yi agogon ne ya shiga hannunta?" Ansar fa ya tsure da wannan abu ya ce, "Na san tsintarsa ta yi." Wani murmushin takaici daɗin sai ya ɗauki Ƙur'ani ya ce, "Ka je ka yi awwala ka rantse da wannan Ƙur'anin ba kai ba ne, matsawar ba kai ba ne ba za ta cika ba. Amma ka sani in kai ne ka san hukunci, domin Alƙur'ani ba abin wasa ba ne." Nan ne cikin Ansar ya ba da wani sauti, shi fa gaskiyarsa ba zai ko da gaskiyarsa ba zai taɓa rantsuwa da Alƙur'ani ba, bare kuma ba shi da ita.
Kame kame ya fara yi da hawaye ya ce, "Daddy, ka yi haƙuri, ni ne, amma ba laifina ba ne, na yarinyar ne. Ta shiga rayuwata sosai, ta nace min, hakan ya sa na ɗauki wannan matakin a kanta." Rantsa ido Daddy ya yi yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kai dubansa ga Ansar, idanunsa sun kaɗa shi kansa Ansar. Bai taɓa cin karo da ɓacin ran mahaifinsa ba irin na yau. Wata irin buga zuciyarsa ta yi take hankalinsa ya yi ƙololuwa wajen tashi daidai shigowar Momi. Ganinsa haka hankalinta ya matuƙar tashi, tambaya take abin da ya faru, kowa ya shiru. Daddy ne da ƙyar sanar da ita, ita ma ranta ya matuƙar ɓaci, ta yi ta masifa. Daddy ya ce, "Yanzu Ansar, tarbiyyar da muka baka kenan, ina matsayin shugaban ƙasa a ce ɗana ne wannan ɓarnar. Ni ina gyaran ƙasa, kai kuma a ce kana ɓata mun. To bar ka ji, wallahi rantsuwa ne zan share ma ƙasa ta kuka, kuma kamar uba nake a gunsu. Na haka zan ba mu kowa haƙƙinsa, kuma bari ka ji, wallahi dole ka aure ta yau ba sai gobe ba, matsawar ni na haife ka, saboda kai ka ɓata rayuwarta, don haka kai za ka ƙarasa." Momi ce a hasale ta juyo ta kalli Daddy ta ce, "Kut, wallahi kama daina wannan zancen. Daga yarinya ta bata ka bani labarinta, daga dukkan alamu ma bata da wani asali kuma talaka ce. Wallahi ba isa a haɗa ɗana da waccan ba," cewar Momi rai ɓace. Rai ɓace Daddy ya tashi tsaye, ko inda take bai kalla ba, domin shi in yi fushi baya magana, kuma in ransa ya ɓaci akwai matsala, sannan magana ɗaya yake yi. Ansar kuka yake kamar ransa zai fita, yana da na sani dan ya san sai Daddy ya aiwatar da abin da ya ci. Ita kanta Momi ba ta son ba son auren take ba, ta je ta tsani yarinya ko ma wace ce. Daddy yana shiga ɗaki ya ɗauki waya ya kira San Baby. A lokacin suna zaune suna hira, tana gani ta ɗauka jin shi ne ya sa ta nutsu. Ya ce ta ba shi Aisha da sauri ta miƙa mata, ta faɗa mata kowaye. Ta zanzana har da dukawa kamar tana yana gabanta. Ta gaida shi, ya amsa ya ce, "'Yata, kin yarda yau za ki auri Ansar?" Wani sanyi Aisha ta ji har da hawaye ta ce, "Eh Daddy." Shi kansa ya ji daɗi yanda ta kira shi. Nan ya ce ta ba shi adires ɗin maɗaurin aurenta. Ta ce to ga su nan zuwa. Yana kashewa ran fes ta faɗa musu. Sun yi murna, a gaggauce suka yi shirin mutunci suka tafi gaba ɗaya. Ba su tsaya ko ina ba sai tsohuwar unguwar su Aisha. Sai da ta kalli gidansu ne ta tuna rayuwar da suka yi, duniya kenan. Gidan Zainab makwabciyarsu suka shiga, suna nan kuwa ita da mijinta, sun yi matuƙar murna da jaji. Bayan komai ya lafa, Aisha ta faɗa mijin Zainab cewar shi ne maɗaurin aurenta, ya yi murna sosai. Take ya tashi ya ce ya faɗa bari ya je ya faɗa mai gari. Aiko ya fita ya bar su suna hirarsu. Daddyn Ansar shi ma fita ya je ya faɗa ma ƙaninsa duk abin da ya faru da ƙudurinsa. Ƙanin ma ya amince da maganar, sannan yanzu ya ƙara tabbatar da yayansa adali ne. Tare suka ɗunguma sai unguwarsa Aisha jiniya na tashi. Isar suke da wuya suka kira su San Baby suka ce musu sun iso unguwar. Unguwar da ta cika wajen yara da manya, sai kallon motoci suke. San Baby ce ta je zaure ta yi ma mijin Zainab magana da suke zaune da mai unguwa da liman. Nan ya ce to ga su nan sun iso. Ya yi musu iso cikin girmamawa, sai murna suke ga su ga shugaban ƙasa. Bayan su Daddy sun gabatar da kansu, nan Daddyn Ansar ya ce yana son ganawa da Aisha kafin a fara komai. Waje suka bashi, sannan aka turo masa Aisha, cikin kunya ta zo har ƙasa ta duka ta gaisar da shi. Ƙwarya ƙura mata idanu kamar yana nazarin wani abu. Sosai yarinyar ta mishi kama da abokinsa, amma ba komai, kamar ce kawai wataƙila ya yaba da nutsuwarta.
Nan ya ƙara tambayar ta tarihinta, kamar dai yadda Sambebi ta faɗa mishi, haka ta faɗa mishi. Ya tausaya mata sosai sannan ya tambaye ta za ta auri ɗansa ta amince. Nan ta ce ta amince, ya ce to ta tafi ta turo masa mai unguwa da sauran mutane. To ta ce ta tafi ta faɗa musu. Suka zo nan mijin Zainab suka ƙara tabbatar musu da duk wani hali na Aisha. Ba ɓata lokaci aka kawo goro da sauran abubuwa. 500,000 aka biya na sadaki, yayin da mijin Zainab ya zama wakilin Aisha. Ganin baban Ansar ya nemarwa Amsar aure, auren A'i aka bata, ba aka bashi ba ɓata lokaci aka ɗaura auren Aisha da Ansar. To uwa, wannan fa shi ne ana wata ga wata. Ya kuke ganin zaman auren Aisha zai kasance tare da Ansar? Ko dai ku ci gaba da biyo mu domin jin yadda za ta kaya a labarinmu na gaba. Tare da fasihiyar marubuciya Maimuna matar Abdullahi 'yar mutanen Nijar. Da fatan Allah ya ƙara mata basira da ɗaukaka. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalam, kwana lafiya.